Littafin Kwarton Zamani kashi na shida. Aliyu yana zaune shi kaɗansa, amma gaba ɗaya sai ya ji sha'awan yana so ya kira matansa a bidiyo call saboda yana so ya kalla albarkatun ƙirjinta saboda ya kwana biyu bai kalle su ba. Ai kuwa buga mata waya ya yi, wayanta ya yi ringing har ya tsinke bata ɗaga ba. Bayan kiran da ya yi na farko ya tsinke, tsuka ya ce, yarinyar nan kan me take na kiranta bata ɗauka ba. Ƙara kira ya yi, ya ƙara tsinkewa bata ɗauka ba. Nan ya ƙara kira na uku. Can Daddy ya ce, ni fa kamar kiran layinki ake yi. Eh wallahi ni ma na ji kamar dai kira ake yi. Bari in duba na gani. Hannu ta sa ta zaro wayan nata a gindin kujera. Tana zarowa ko ta kalla sunan mijin nata Aliyu ne ke yawo a sikirin ɗin wayan ɗin. Ta ce, abokinka ne. Abokina? To ki ɗauka ki gyara nutsuwanki. Haka ta gyara nutsuwanta sannan shi ma ya cire bakinsa da ya sa a kan nonuwanta da yake murzawa. Ta ɗan yi gyaran murya ta ce, Assalamu alaikum masoyina, ya kake? Ya ce, ‘yan mata ya garin? Lafiya ƙalau, ya kwana biyu? Lafiya ƙalau mijina. Wani kan har yanzu na ji shiru ka ce min kana zuwa. Kar ki damu, in Allah ya yarda nan da kwana 6 zuwa 7 in Allah ya yarda ina gari ko? Don Allah ka dawo ko gobe don Allah in ya so sai ka koma. Ki yi haƙuri in har na dawo daga nan zuwa sati in Allah ya yarda zan iya kaiwa wata 2 a gari kafin ma na ƙara yin tafiya. To shi kenan na haƙura amma ba don na so ba. Suna magana Abba shi kuma ba abin da yake illa ƙara mulmula mata kan na shanunta da hannayensa. Ita kuma sai wani ƙobarewa take tana wani banƙaro masa ƙirjin nata tana tura masa. Shi kuma abin da yake da buƙata kenan saboda so yake yi ta faɗa ƙoraman jin daɗinsa saboda baya so ta dinga ma tunanin mijinta. Gara kawai in ya kira ta, ta dinga yi masa acting kawai akan cewa tana buƙatar dawowansa amma ko a jikinta da ya dawo da kar ya dawo duk uwar ubansu ɗaya tunda tana da abokinsa wanda yake share mata dukkan wani buƙatunta na sha'awan ɗa namiji. Yana murzawa can ta ce, ash! Ya ce, ya dai? Me yake faruwa? Ya so ya fahimci abin da yake faruwa amma ta ce, wallahi hannuna ne ya ɗan lanƙwashe shine na ji wani irin jikina ya ɗan mutu hakan nan. Oh Allah sarki, Allah sarki, to ki kula da kanki kin ji ko? To shi kenan ba damuwa mijina. Na gode sosai da kulawanka. Ba komai. Oh sorry na manta na ce bana na. Ka ce Aliyu ina son muyi video call. Yaushe? Yanzu mana. Gaskiya ni yanzu ba za mu yi video call ba. Me ya faru ba za mu yi video call ba? Gaskiya kayan bacci ne a jikina. Ba na so mu yi video call. Aha to ai daidai kenan ma ai ya kamata na kalla albarkatuna. Gaskiya ni kam ba zan nuna maka jikina a waya ba. In kana buƙatar ganin jikina kawai ka dawo. Shine kawai. Haba Nana. Me a ciki dan na kalla jikinki ta waya? Ai kawai ki bani dama don Allah don Annabi. Don Allah ki bani dama na kalla jikinki ta wayan mana don Allah baby na ki yi haƙuri kin ji? Wallahi zan iya miki kuka idan ban kalla ba don Allah. To shi kenan na ji ka bani minti 2. Bari in zaga na fito. To shi kenan in jira ki kenan? Eh ka jira ni bari in zaga in fito saboda fitsari ya matse ni. Kada kuma a yi abin kunya na yi a jikina. A'a shi kenan ni ma bana so ki yi a jikin naki ai. Kashe wayan tayi ta ajiye a gefe ta ce ɗan rainin hankali in za ka dawo ma gara ka dawo. Ta dawo da dubanta wajen Abba ta ce, kana jin wannan ɗan rainin hankalin ne? Me ya faru? Wai so yake muyi video call. Video call kuma? Ke kuma kika ce mishi me? Ha baka ji abin da na gaya masa ne? In ce masa ni fitsari nake ji gaskiya ba zan samu damar yin video call yanzu ba. Ya ɗan bani mintuna kaɗan ina so in je in kama ruwa. Kai gaskiya na nake ce ke ma kin san kan tsiya. Haka kawai muna ɗan jin daɗin mu dai zo ya shiga rayuwar mu. Ni wallahi ban san ma wani irin naci yake da shi ba ne. Shi ba zai iya zuwa ya ma mutum abin da yake da buƙata ba. Sai ya kama cewa wani ayi video call. Bai san cewa video call na hankalin ya tashi yake yi ba ne. To ya za a yi? In ya ƙara kira dai kawai ku yi video call ɗin. In ya so sai na koma gefe. Ko ba shi ne ba?
To gaskiya ne kan, hakan ne kan, maganan ka dutse, gaskiya hakan za a yi. To shikenan, tun da kai ne ka ce muyi video call ɗin, ba matsala, bari ya ƙara kira, in ya so sai in ba shi dama ya kalla. Ina ce damuwan shi kawai shine ya kalla nonuwa na. Na san ba zai wuce wannan ba don ka san shi, shi ma mayen kallon ƙirjina ne, don ko kwanciya muke yi da shi damuwansa kawai ya dinga kallon ƙirjina kuma ya dinga ɗaura hannunsa a kan ƙirjina. Iya damuwansa kenan. Ƙasa na kuma sai ya ga dama yake shiga. Kawai dai dan dai shi ma dai jarumi ne amma ai to shi kenan, yanzu dai magana ya ƙare. Sai mu ci gaba da mu'amalar mu ko? Suna cikin wannan maganan ne kawai wayan ta ya ƙara yin ringing. Ta ce to don Allah ka koma gefe, bari in ɗauki wayan don video call ne, kada ya kalle ka ko a samu matsala. To shikenan, ba komai. Ai ko zama ta yi daga ita sai fan a jikinta, sai wani ɗan ƙaramin riga da iya gwiwanta ya tsaya. Ta yi simple makeup abunta. Ta ɗauki wayan ta ajiye a jikin hanger, ta ɗaga wayan ɗin. Hello mijina. Aliyu yana ganin ta a video call nan, wani zar, wani zui, wani kala ya ji jikin shi ya wani kaɗawa saboda yadda ya ga matan sannan ita da tsirara babu maraba, saboda ta tashi tsaye ta miƙe ta juya masa baya, ya kalla oko ɗinta, wato ɗuwaiwayenta kenan, sannan ta sunkuyo ya kalla na shanunta, wani rawa suke yi. Ga ɗuwaiwayenta nan suna sama suna ƙasa, ga ƙiran jikinta babu laifi, ta haɗu sosai iya haɗuwa. Kawai tsabar zalama ne shi ma irin nashi da kuma son abin duniya ya sa yake biye ma uwar ɗakinsa, wato Hajiya Salma. Amma matan sannan fa Nana duniya ce, me ba ta da shi? Ba abun da Nana ba ta haɗa ba na jin daɗi a jikin ƴa mace. Kawai dai ƙaddaransa ce da ya ɗora wa kansa na bibiyar Hajiya Salmansa saboda yana son abin duniya. Wannan kenan. Aliyu lashe baki ya yi tamkar wani wanda yake shan zuma ya ce wow matata, irin wannan ƙira haka, ai sai ki sa na suma, ai sai ki sa na yi suman tsaye. Kin kalle ki kuwa? Kai, ba a cewa komai. Ke dai ki bari kawai, tabarakallah masha Allah. Irin wannan ƙiran da Allah ya miki nan, kai gaskiya Allah dai ya sa na dawo nan da satin nan domin na zo na hau aikina saboda na yi kewanki wallahi. Na yi missing naki matata sosai matuƙa. Shikenan mijina, sai ka dawo. Ni kam ina nan ina jiran ka tunda ka zaɓi ɗaukan alhakina shine ya fiye maka. Don Allah ki yi haƙuri, ba na so kina faɗin irin wannan maganan ɗin. Wallahi sai in dinga jin wani kala. Don Allah ki yi haƙuri. To ya na iya? Ai na yi haƙuri tunda na haƙura na barka na ce kai abun da kake so. Shikenan, babu komai. Na gode sosai masoyina. Na gode. Allah dai ya nuna mana dawowanka. Amin amin. To sai an jima? Gaskiya ba sai an jima ba. To menene ya rage? Gaskiya ina son ki ɗan cire mini wannan rigan naki, ina so na kalla ainihin ilahirin na shanunki a waje. Babu komai a jikinsu. Abin da nake da buƙata kenan. To mijina, ni in ai mallakinka ne. Duk yadda kake so haka zan yi maka. Zare riganta ta yi ta ajiye a gefe. Sauran rigan nonon shi ma ta cire ta ajiye shi a gefe. Ya zamana nonuwanta ne kawai a filin Allah, ga sunan sai wani tantsal tantsal suke yi. Tana wani jijjiga ƙirjinta, suna wani rawa, suna sama suna ƙasa. Lashe bakin sai ya ce wow, wow my Nana, wow my wife, wow my everything, wow my my my, I love you. Ta ce I love you too mijina. Ka kalla kaya ko? Yana nan yana jiran ka. Ka tafi can ka share gindi ka zauna abunka. Don Allah mijina ka dawo, kar ki damu, in Allah ya yarda ina nan tafe, zan dawo gare ki domin na zo mu ci gaba da morewan mu. To shikenan mijina, ba komai. Sai na kalle ka, kar ki damu, kin ji ko? Ta ce to shikenan. Kashe wayan ta yi ɗuf. Aliyu zama ya yi wani ajiyan numfashi. Alamun dai ya ƙyasa da wannan abubuwan da ya gani ɗin. To amma ya zai yi? In tunda yana can uwa duniya babu yadda iya. Haka ya haƙura da abin da yake ji, ya zauna ba don ya so ba.
Yana zaune ya yi tagumi, ya yi shiru, ya rasa abin da yake masa daɗi. Yana cikin haka ne ko yana zaune sai ya kalla wayansa tana ringing. Ɗauka yayi ya ce, "Hello." Ta gefe ɗayan kuma aka ce, "Hello Aliyu." Ya ce, "A Hajiya, ya kike? Hajiya, baki yi bacci ba?" "Wallahi Aliyu, ka gani ban yi bacci ba, ina zaune wallahi gaba ɗaya abin duniya ya taru ya yi min yawa." "Hajiya, me ya faru?" "Wallahi kayan da an bayar bashin nan ne gaba ɗaya har yanzu fa kuɗin bai iso ba." "Ok, kuma kuɗin da yawa ko Hajiya?" To kuɗin da yawa saboda ba ta ofis ɗinka ya fita ba, shi saka ban san kuɗin ba. Ina ga dai kuɗin zai kai miliyan ko miliyan 30 ne ko 33 ne. To shine. Ok, to ba komai Hajiya. Yanzu dai ki yi haƙuri ki kwanta, in ya so da safe in kin fito ofis ma gama. To gaskiya Aliyu, bana ji zan iya komawa bacci yanzu saboda gaskiya hankali na a tashe yake. Ina da buƙatan kayan nishaɗi wanda zan ɗan rage ta. Ok, to ba komai Hajiya, yanzu me kike da buƙata? Kana wani abu ne Aliyu? Eh to, ina dai zaune ina ɗan aiki a kwamfuta ne. Ka kusa gamawa ne? Eh to, na gama kawai zan ce don bai wuce minti 5 ba. To da Allah ka ga Aliyu, ina aikin ofis ne. Eh, aikin ofis ne, shikenan ka ajiye aikin haka. Ka ji ko? Ina son ganin ka yanzun nan a gate house ina. Ok, na zo yanzu? Eh to amma Hajiya na kalla kamar dare yayi. Aliyu, dan Allah ka zo yanzu, ina jiran ka. To shikenan, ba komai. To shikenan, yanzu na zo kenan? Ka zo, ina jiran ka. Ya ce ok, to shikenan, ba komai. Tashi yayi ya canza kayan jikin shi daga jallabiya zuwa ƙananan kaya. Ya ɗauki key ɗin motarsa ya nufa hanyar gidan Hajiya Salma. Yana tafiya yana ta sake-sake a cikin birnin zuciyarsa. Kadda Hajiya Salma ta ce tana buƙatar sa ne a wannan lokacin ɗin. Wallahi ya riga ya gaji. Anya zai iya yin abin da ya kamata kuwa? Da wannan tunanin yake tuƙin motarsa yake ɗan sake-sake a cikin birnin zuciyarsa. Ita kuma nan gefen Hajiya Salma gaba ɗaya abin duniya ne sun taru sun yi mata yawa. Sha'awanta ne ya tashi sai wani gurnani take yi tana wani karaji tamkar wata mayunwacin zaki. Ta rasa ya za ta yi a lokacin nan in ba ta samu ɗa namiji ba. Komai zai iya faruwa saboda ita kaɗai ta san me take ji, ita kaɗai ta san abin da yake damunta. Tana ta faman karaji, tana ta faman gurnani, ta rasa abin da yake mata daɗi a cikin birnin zuciyarta. Kayanta ma already ta riga ta cire ta yar da shi a gefe. Ba abin da yake jikinta illa fanti, shi kaɗai ne kawai a jikinta. Amma kaya kan da sunan kaya babu shi a jikinta, ta rasa abin da yake mata daɗi. Tana cikin haka kuwa sai ta ji tsayuwan motan Aliyu. Yana tsayawa ko bai wata wata ba shi ma ya kutsa kansa cikin gidan nata. Yana shiga ko ya kalle ta gaba ɗaya ta rakuɓe a waje ɗaya, ta rasa abin da yake mata daɗi. Ƙarisawa yayi ya dafa bayanta ya ce, "Hajiya, ya dai?" Jiyowa ta yi da wani jajayen idanuwanta wanda ta riga ta ci wahala sun yi jajaye. Ta rasa abin da yake mata daɗi ta ce, "Aliyu, Aliyu, ina da buƙatan ka Aliyu, ina da buƙatan ka Aliyu, so nake mu kwana har gari ya waye don Allah Aliyu kar ka ce min ba haka ba." "Hajiya, me ya faru?" "Wallahi ina da buƙatan zalmalolonka ne Aliyu. Wallahi tun ɗazu tun da isha nake da buƙatan zalmalolonka amma gaba ɗaya na kasa kiranka saboda ba na so na shiga rayuwanka wallahi shi ya saka ban kira ka ba. Yanzu kuma ka yi haƙuri, babu yadda na iya ne, dole sai na same ka a lokacin nan saboda in biya ma kaina buƙatan da nake fama da shi." Aliyu ya ce, "Shikenan Hajiya, babu damuwa, ai ni naki ne, kar ki damu, kin ji ko? Yanzun nan zan miki abin da kike da buƙata, kin ji ko Hajiya?" Ta ce to, kai kawai ta gyaɗa masa alaman ta ji. Ya ce, "Ba damuwa Hajiya, mu je mu yi wanka sai mu zo mu yi abin da ya kamata." Carab ta kama zalmalolonsa da hannunta ta riƙe damdam a cikin wando. Wani ajiyan zuciya Aliyu ya ajiye. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.